أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. Bahasi na biyu shine yaya za mu tsarkake rai, yadda za mu tsarkake ranmu, ya za mu tsarkake ranmu. Bahasi na biyu shine ya za mu tsarkake ranmu da muka ci gaba, da muka fara muke so mu ci gaba yanzu. Mu yi magana kan ɗaya daga cikin hanyoyin takawa suna ciki. Hanya ta biyu ta ce muraƙaba, wato kula. Mutum ya kula sosai. Akwai wani abu da ake cewa sharati, kula, hisabi. Kullum da safe mutum zai Allah sharadi cewa yau ba zan yi sabo ba. Tun da safe har dare zai ringa kula, ya yi sabo ko bai sabo ba. Wannan muhimmi ne wajen ci gaban mutum idan mutum zai wannan timetable. Muhimmi ne sosai. Kullum zai kula sosai cewa duk aikin da yake yayi karya ko bai karya ba, ya ci haram ko bai ci haram ba, ya faɗi haram ko bai faɗi haram ba, ya aikata haram ko bai aikata haram ba. Haka zai ta kula ayyukansa. So da haka na farko sharaɗi ba zai sabo ba. Na biyu kula ba zai sabo ba. Da daddare sai ya zo sai ya duba ya gani, har ga Allah sai ya duba ya gani, ya gani shin wannan abubuwan ya kiyaye su ko bai kiyaye su ba. Ya tabbata ya kiyaye su ko bai kiyaye su bai tabbata ya lura su ko bai lura su. Tun farko zai ce to shikenan zan duba in gani na kiyaye su ko ban kiyaye su ba, na zartar ko ban zartar ba. Wannan abun zai kula da shi sosai. Ya tabbata ya kiyaye, ya tabbata ya tabbatar da. Idan bai kiyaye ba sai nemi gafar Ubangiji da dare, ya yi sharɗin ba zai sake ba, ya kuma nemi gafar Ubangiji. Ba maki ma ya salloli, ya nemi afuwar Ubangiji subhanahu ta'ala. Wannan shine sharaɗi, kula, hisabi. Kullum sai wa kansa hisabi da daddare kullum. Idan ya yi sabo ya tuba, idan bai yi sabo ba ya sake godiya ga Ubangiji, ya bauta Allah. Ko da bai sabo fa zai gode Ubangiji ta hanyar bauta. Yawwa, ba wai kawai da sai ya sabo ne zai gode Ubangiji, a'a. In ma bai sabo ba sai ya gode Ubangiji ta hanyar bauta, cewa alhamdulillah bai yi sabo ba yau. Ya kuma ci gaba da ƙoƙari, ya kuma bauta Ubangiji, ya gode masa da kuma neman ya sake taimaka masa. A gani, saboda haka ya ku wanda ku imani, ku ji tsoron Allah kuma rai ta duba abin da ta yi jiya. Ku ji tsoron Allah, Ubangiji shi masani ne da dukkan komai da abin da kuke yi. Saboda haka shine muraƙaba. Wannan muraƙaba din mataki mataki ne. Wani lokaci kanmu muke muraƙaba, mu kula da kanmu, kanmu ga tayi mummuna. Shine wanda muka ce mu sa sharri, sannan mu kula, sannan mu yi mata hisabi da daddare. Ka gani, hadisai da yawa daga manzon Allah da Imam Ali wasiyansa da kuma sauran wasiyansa 12 daga Ahlul Bait sun zo kan cewa kowane harshe na da mai faɗa, kuma kowane mai faɗa yana da mai kula da shi. Da haka kowane mutum ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron abin da zai faɗa. Daga manzon rahama sallallahu alaihi, daga ɗalibinsa, wasiyinsa, halifansa bayansa, daga Ahlul Bait Ali bin Abi Talib yana cewa baya daga cikin wanda bai wa kansa hisabi kullum. Kowa yi wa kansa hisabi kullum. Idan ya yi alheri sai ya gode Ubangiji ya nemi ƙari, idan ya yi mummuna sai ya nemi gafar Ubangiji. Kullum haka ne. Ma'abota Ubangiji sun ne kullum suke duba ayyukan su gani ina suka je. Idan suka ga sun yi aiki ƙarami sai su mai da shi babba, sai su ƙara don sun yi babba. Idan sun yi babba sai su sake ƙoƙari a cikinsa. Idan sun yi sabo ƙarami sai su ji tsoron Allah su yi kuka. Idan suka yi babba sai su faɗi su narke cikin kuka da bala'i da jin takaicin ransu da nadama mai tsanani. So da haka kowane mutum ya kansa hisabi a kullum kafin a yi wa kansa hisabi. Mu sani akwai mutuwa, akwai mutuwa, akwai mutuwa. Kullum tana nan akan mu, kullum tana wuyan mu. Za mu tafi. Wannan ramukan da muke ganin an binne wasu, wata rana mu za a binne. Mutum yana gafala sosai, mutum yana gafala sosai. Ubangiji subhanahu ta'ala ya san komai, ya san kha'inatul ayun, ido wanda yake ha'intacce. Me ido ha'intacce? Shine mutum ha'ini wanda zai sabo a ɓoye ya fito zahiri yana nuna mutane kamar shi na garin ne. Allah ya san wannan. Ya ci haram a ɓoye, ya taɓa haram, ya ga haram a ɓoye, ya ko me kha'inatul ayun kenan. Ubangiji ya sani. Kuma wannan jikin namu zai shaida akan harshe da jiki da fata, duka za su yi harshe, za su yi shaida ga mutum. Saboda haka yana da hatsari sosai mu kiyaye bayan da za a yi wani abu ya ban su yi mana shaida akan.
Wani lokaci mai muraƙaba shine manzon Allah sallallahu alaihi. Manzon Allah yana muraƙaba wasiyansa 12. Wasiyansa 12 suna muraƙaba mu. Ta suke muraƙaba mu? Kullum ana bujuro musu da ana bujuro manzon Allah da ayyukan mu. A wasu rayu sun zo cewa manzon Allah kullum yana ganin ayyukan mu. Wasiyansa 12 kullum suna ganin ayyukan mu kullum. Shi yasa Allah ya ce, shi yasa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Muka sanya ku jama'a adila, adila su ne wasiyan manzon Allah 12, ummatan wasatan litakunu shuhada al-nas, dan su zama shaida akan mutane, wato mu ne mutane, su ne umma wasatan, mu kuma mu ne mutane. Wa yakunu rasul alaikum shahida, shi kuma manzon Allah ya zama shaida akan ku wa'annan wasiyai nasa guda 12. Manzon Allah sallallahu alaihi kamar yadda ya zo a ruwaya Ahlul Bait, su ne umma wasat, mu ne mutane, manzon Allah shine ar-rasul. Ran lahira Allah zai tambaye su mutane biyayya da suka yi musu, za su ba da shaida cewa lallai su gashi gashi. Manzon Allah zai ba da shaida su sun kiyaye, mu ne ba mu kiyaye ba, wal iyazu billah. Allah tsare mu daga cikin wanda ba su kiyaye ba. Allah ka sanya mu cikin masu biyayya ga manzon Allah da alayensa, masu biyayya ga wasiyarsa. Saboda haka akwai manganu da yawa kan cewa su ne masu kula da mu, harsunan mu su ma masu kula da mu ne, jikin mu gaba ɗaya masu kula da mu ne, za su masu shaida akan mu. Ahlul Bait shaida ne akan mu, manzon Allah shaida ne akan su, sannan har ila su kuma shaida ne akan jin mutum, ganin mutum, al'aurarsa, farjinta, dukkaninsu za su shaida akan su kan ayyukan da suka yi mummuna ko mai kyau. Cikinsu, harshensu, idansu, jikinsu, fatarsu, kunnuwansu, hatta da gashinsu, komai na jikin mutum, hannaye da kafafu, duk za su ba da shaida akan ayyukan da mutane suka yi mummuna ne na ƙarshe. Akwai maganganun malamai da yawa a cikin ruwayi masu yawan gaske. Hatta da shi ɗan yake cewa fabima agwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirin. Bayan da za ka samu mafi yawancin su masu godiya gare ka ya Ubangiji. Saboda haka kiyayewa ma'ana ce babba. Wani lokaci mai muraƙabar aboki, a shi ma nau'in muraƙaba ne. Wani irin aboki ne zai zama abokinmu? Wani aboki ne zama ko da na tare da mu? Saboda me? Saboda ranar lahira al-akhillau ba'dhum li ba'din adu illa al-muttaqun. Yawa ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Wayyo Allah, wayyo kaina, ina ma dai ban riki wane masoyi aboki ba. Laqad adallani an dhikri ba da ja'ani. Ya tsira, ya hatar da ni daga zikir. Waye zikir? Manzon Allah. Su ahlul zikir, Ahlul Bait. A gani? Wa kana al insanu lil shaytani khazula. Zai ce laqad lani ala zikir ko laqad lani an ahli zikir ranar lahira. A yanzu da yawa zai ce ya batar da ni, ya hana ni bin Ahlul Bait alaihi salam. Wannan yana da hatsari. So da haka jiyan da Imam Ali, Imam Annabi Isa alaihi salam yake cewa da hawariyun, yayin da suka tambaye shi wa za su zauna tare shi, ya gaya musu cewa wanda ganinsa yake tuna ku Allah, maganarsa take ƙara muku ilimi, aikinsa yake kwadaitar da ku lahira. Wannan shine wasiyar Annabi Isa gare mu mu musulmi mabiyansa, cewa lallai wannan su ne za mu bi. Saboda haka akwai abubuwa masu yawan gaske, sai a yi mana afuwa da gajartawa domin ba za su iru ba. Na uku, hanyoyin tsarkake rai shine kula da tarihi, darussan da suka zo a tarihi. Wannan muhimmi ne sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tarihin Annabi Adam, Musa, Isa, annaba daban-daban, matan annaba da suka halaka, ɗan annabi ma da ya halaka, ka gani, ɗan annabi Nuhu, matan annaba da suka halaka, matar annaba da suka halaka, ammin annabi da ya halaka, Abu Lahab, ga sunan da sauransu. Wannan ya ishe mu babban abin da saboda haka duk wanda muka raba ya zama nagari. Wani lokaci wani zai raba nagari amma ko ba zai shirya ba, wannan bayan da za a yi da shi gaskiya. Amma mu mu ɗau darasi daga ɗaukar nagari, kada mu riki wanda yake ba nagari ba abin nan. Saboda haka kada mu ce ni ɗan malam ne, ko ni ɗan annabi ne, ko ni ɗan wali wane ne, in saki jiki da aikinsa, wannan ba zai amfanar da ni komai ba. Aiki na huɗu, hanya ta huɗu shine so dan Allah.
Yawwa, duk wanda zan riƙa so abokin so ya zamanto don Allah ne. Duk wanda zan riƙa so ya zamanto aboki ne don Allah subhanahu wa ta'ala nake son shi. Akwai ruwaye da yawa da suka zo kan batun abin nan. Aiki na biyar, gargaɗi da albishir, wato tsoro da kwaɗayi, tsoron wuta da tsoron aljanna. Don haka da tunanin ayyukan da suke kusantar da mutum wuta sai a nisance su, da tuna ayyukan da suke kusantar da mutum aljanna da rahama Ubangiji sai a kusance su. Aiki na shida, so da Allah. Yawa, da me kake so da Allah? Don me? Dan Allah. Dawa da Allah komai. Wannan matsayi ne babba na bayan Ubangiji subhanahu ta'ala, kuma ana son kowane mutum daidai gwargwado ya ɗibi rabonsu daga gare su. A nan ne zai narke cikin zatin Ubangiji, saboda ya narke cikin muhabbata Ubangiji, yana son sunayen Ubangiji kyawawa, yana kuma nisantar duk wani abu da yake mai aibi. Ubangiji Ar-Rahman Ar-Rahim, shi kuma sai zama Rahim. Ubangiji Al-Latif, shi kuma sai zama Latif. Abdul Latif kenan, ko Latif ko Abdul Latif duk ɗaya ne. Idan ba alif da lam shine daidai da Abdul Latif. Ubangiji Hakim ne, shi ma sai zama Hakim, wato narke cikin wannan. Ubangiji mai jawad ne, aljawad sai zama jawad. Mai yawan kyauta ne, baya ruwa, sai nisanci ruwa domin ruwa mummunan hali ne wanda yake kai mutane wuta. Ubangiji as-sidqu ne, mai gaskiya, sai kuma sai zama sidqu ko ya zama sadiq, mai gaskiya. Duk irin wannan narkewa cikin sanin Ubangiji da son Ubangiji da sababinsa, wannan yana daga cikin hanyoyi da zai narke ciki domin kaiwa zuwa ga ɗaukar matakin yaya zai tsarkake kansa, musamman ma basi na farko takawa ɗin nan, da basin yi wa kai sharadi da safe, da kula da kai da rana, da yi wa kai hisabi da dare, da kuma yi dan Allah, da so dan Allah, dan Allah, da kuma aboki, da kuma kula da cewa akwai masu kula da mu dare da rana, mala'iku suna ganin mu, ana bujiro da ayyukanmu ga wasiyanmu na wannan zamani, halifanmu na wannan zamani, waliyinmu na wannan zamani, Imam Mahdi. Allah ya gaggauta bayyana sa, kullum ana bijiro da ayyukanmu zuwa gare shi, yana isarwa da manzon Allah, manzon Allah kuma shaida ne, shi ma shaida ne. Mala'iku da suka rubuta ba za su yi mana sharri ba, za su yi mana ƙarya ba. Idan ma muna zaton za su yi mana ƙarya, jikinmu zai mana shaida, zuciyarmu ta sani, za ta faɗi gaskiya. Saboda haka ba za mu iya ɓoye komai ba da abin da ke faruwa. A wannan zan dakata sai zabbar jiko na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu akan ya samu masu kiyayewa. Sai an jima.